Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullahi salawatullahi wassalamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda gashi ya ba mu zarafin ɗorawa a darasinmu na Jami'ul Ulum wal Hikam ƙarƙashin sharhin hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Muna cikin hadisi na 18 a wannan littafi, ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Wannan hadisi hadisi ne na Abu Dharr da Mu'adh bin Jabal, kamar yadda muka ji a farkon hadisin. A sharhinsa mun kai shafi na 192 a littafin kenan, inda muke jin idan an jingina taƙawa da wata kalima to siyaƙinta yakan ba da ma'ana, kamar yayin da za a ce wattaqun nara ko ittaqullaha, kowanne yakan ɗauki ma'ana kiyaye dokokinsa da ƙoƙarin yi masa ɗa'a na nufin taqwallah. Ittaqun nara kuma na nufin yi ma Allah biyayyar da za ta kare bawa daga wuta. Domin kwana a ƙarshen faƙara ta farko a shafi na 192, za mu tashi faƙara ta biyu. In kun diba za ku ga inda malam ya ce wa qad yaghlibu isti'malu taqwa ala ijtinabil muharramat. An ga gurin? Zai yiwu a ce galibi in kun ji an ce taqwa, to ba komai ake nufi ba illa nisantar haram. Kama ƙala Abu Huraira, kamar yadda Abu Huraira ya taɓa ba da amsa wasu ila ani taqwa, yayin da aka tambaye shi menene taqwa akramakallah. Faƙala, sai Abu Huraira ya ce hal akhasta tariqan za shaukin? Ana ji amsa Abu Huraira ya ce ka taɓa shiga hanya mai ƙayoyi ƙafa ba takalmi? Kun ji tambayar da yayi? Ya amsa tambaya da tambaya, ba yadda kuke cewa ba 'yan Najeriya su ne masu amsa tambaya da tambaya. Shi da ya tambaye shi me ya takawa, sai shi ma ya tambaye shi ka taɓa bin hanya mai ƙaya ƙafa ka ba takalmi? In ka taɓa bi to zan baka amsa me ya takawa. Ƙala na'am, ya ce ƙwarai, ai zai wahala a samu wanda bai taɓa haka ba. Ƙala fa kaifa sana'ata? Sai ya ce to ya kai ka tafi ne barkaɗai barkaɗai kanka sama kawai ba wani abin ga? Ya kai? Ƙala idza ra'aytu shauka adaltu anhu, ya ce sai na rinka tafiya da saka tsantsan ina diba ina zan sa ƙafata, in na ga ƙaya sai in kauce, au jawastuhu, ko in tsallake, bana yadda in jefa ƙafata wurin da ke da haɗari, au qasirtu anhu, ko in taka amma ba zan kai inda yake ba. Abu Huraira ya ce ka yi wannan, ya ce na yi wannan, ka yi wannan, ya ce na yi wannan, ya ce za ka taƙawa. Wannan shi ne taƙawa. Me kuka fahimta ya masu saurare na? Taƙawa shi ne ka bi hanya mai ƙaya ka san ya za ka yi tafiya a cikinta. Abin da yake nunawa duniya gida hanya ce mai ƙaya, inda duk za ka sa ƙafa ka yi taka tsantsan. Ba ƙafa ana nufin dukkan duniya gaba ɗaya cike take da dokoki, ka zamanto kana taka tsantsan me zai shiga bakinka, halal ne ko haram, me za ka aikata, sunna ne ko bid'a, ya kamata ka yi shari'a ne ko bai kamata ba, Allah bai shar'anta ba. To irin wannan taka tsantsan na bincika matsayin abu kafin ka aikata shi, shi ake nufi da kama da mai bin hanyar ƙaya ƙafa ba takalmi. Kaga shi ma yakan leƙa sai ya tantance ina zai wurga ƙafar shi, in ya hango haɗari ya janye, ko ya tsallake, ko ya kauce. To kai ma haka ya kamata. Amma mu yi rayuwarmu yake halas yake haram, komi ya zo hannu ya zama rabo. Wai in ka bi da gudu baka danne ba baka kama ba, to wannan haram ne. Amma duk abin da ka bi ka kai hannu wuf ya shigo hannu, to halal kenan, ko na mawaye in ji wasu, wanda ba haka ba ne.
Likulli malikin hima, haka Annabi Rahma ya ce, kowane mai iko yana da dokoki. Wa himallahi maharimuhu, dokokin Allah shine inda ya haramta. A cikin abin da ya shafi abin da za ka ci, akwai wanda ya haramta. A cikin abin da ya shafi abin da za ka ɗaura, akwai wanda ya haramta. A cikin abin da ya shafi kalmomin da za ka yi, akwai wanda aka haramta. To duk wannan kiyaye su shine taƙawa. An gane taƙawa? To sai yake cewa wa akhadha hadha al-ma'ana Ibn al-Mu'taz. Ibn al-Mu'taz wani sha'iri ne, ya ɗauki wannan ma'ana yayin da ya rera kalmomin shi, yana cewa, ku je ku haddace: khalli dhunubi saghiraha wa kabiraha fa huwa tuqa. Ka bar zunubai guntaye da jibga jibga shine takawa. Ba za ka ce ai wannan ƙarami ba ne, in ka kalli ƙanƙanta shi, jibi girman wanda ya ce laifi ne, Allah kenan. Don haka ya ce kalli zunubi saghiraha wa kabiraha fa huwa tuqa, wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara, la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Yace kalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fa huwa tuqa, ka kyala zunubai ƙanana da manya shine taqawa. Wasna kamashin fauka ardi shauki, kayi kaman mai tafiya a cikin hanya mai ƙaya, ya hazar mayara, yana taka tsantsan daga in abin da yake leƙawa ya gani. Don haka la ta haƙiranna saghiratan, kakkai wulaƙanta ƙanƙantar laifi, innal jibala min alhasa, duk wani ƙaton dutse tsauni da ka gani asali daga tsakuwoyi ya taru ya zama haka. Kenan duk wanda ya raina ma ɗigon ruwa, to shine aka tara ya zama teku, wurin da in ka shiga ba za ka fita ba. Akan haka ba a wulaƙanta zunubai komin ƙanƙantarsu don girman wanda za a saɓa mawa. Wa aslu taqwa ay ya'lama al-'abdu ma yuttaqa thumma yattaqi. Yace asalin takawa shine bawa ya fara ilimin me ya kamata a kiyaye kuma sannan ya kiyaye. Ilimin na cikin takawa. Kiyaye wai ko aiki da abin da ka gano doka ne, shi ma takawa ne. Qala Aunu bin Abdullah: tamamu taqwa an tabtaghi ilma ma lam yu'lam minha illa ma alimta minha. Yace takawa shine ka nemi ilimin abin da ba a sani ba daga cikin dokoki har ya zamanto sananne a wurinka domin kiyaye dokar. Wa zakara Ma'ruful Karhi an Bakr bin Khunais qala: kaifa yakunu muttaqiyan man la yadri ma yattaqi? Alkharki yake cewa ya za ka zama mai taƙawa in baka san me za ka kiyaye ba? Jahilci baya yiwuwa a samu mai taƙawa jahili. Wani za ka gan shi ya nace ibada kiki kiki kiki, amma futuk jahili ne. Allah kuma ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Duk wanda kaga yana tsoron Allah daga bayansa, in dai har tsoron Allah na haƙiƙa ne, to za ka same shi ya san me yasa yake tsoron Allah. Da haka ya ce to idan har kai ka ce ina kiyayewa amma kuma baka san me za a kiyayen ba, to ta ya za ka ce ka kiyaye? ثم قال معروف الخرق: إذا كنت لا تحسن تتقي أكلت الربا، وإذا كنت لا تحسن تتقي لقيتك امرأة فلم تغض بصرك. Yace idan baka da sanin takawa sai ka ci riba, Hakanan idan baka da kyautata ƙawa, sai ka gamu da mace ka ƙura mata ido kana neman ganin abin da zai gamsar da kai game da ita. Duk wannan babu taƙawa a cikin mai haka a wannan nukuta. Ya ce wa idza kunta la tuhsin tattaqi wada'ta sayfaka ala atiqik. Ya ce idan baka da taƙawa sai ka ɗau wuƙa ka daɓa ma kanka, ma'ana sai ka ɗora ma wuyanka wuƙa da kanka da kanka. Wa qad qala nabi sallallahu alaihi wasallam li Muhammad bin Maslama: idza ra'aita ummati qad ikhtalafat fa'mid ila sayfika fadrib bihi uhudan. Yake cewa idan ka ga al'umma ta koma tana saɓani da juna, to ɗauki takobinka ka ɗora ka buga ma Uhud, ma'ana dutse, ka kashe kaifinta don kakka cutar da wani a wannan yanayin. Kakka ɗauki kowane ɓangare da sunan kai kana tare da nan baka tare da can. Sun maƙala Ma'aruf: wa majalisi hadha la'allahu kana yanbaghi lana an nattaqihi. Yace wannan majalisar tawa kanta ya kamata a ce mun tsorace shi. Thumma qala: wa maji'ukum ma'i min al-masjid ila hahuna kana yanbaghi lana an nattaqihi. Yace zama a majalisa ya kamata ya zamanto ɓangare ne na taƙawa, kamar zaman mu nan na darasi. Sannan ya zo ya ce zuwa masallaci ka zamna nan shi ma ya kamata ya zama taƙawa. Alaysa ja'a fil hadisi innahu fitnatun lil matbu' madhallatun littabi'? Yace ya tabbata a hadisi cewa fitina ne ga wanda ya bi kuma fitina ne ga wanda aka bi. Menene wai za ku fahimta game da wannan magana? Yana cewa zuwan ka darasi kamata ya zamanto wani ɓangare na taƙawa. Hakanan tasowa ka zo masallaci kamata ya zama wani ɓangare ne na taƙawa. Hadisi ya ce wanda ka zamna gaban shi yana fitina, wanda kai ma kai da ka zamna kana a fitina, wanda ka zamna gaban shi ma yana fitina. Me ake so a ce? Idan kai baka yi dan Allah ba, idan shi ma mai gaya ma bai yi dan Allah ba, dukkan ku maimakon a same shi aiki ne na taƙawa, kun faɗi jarabawar da Allah ta'ala yake biyan lada da wannan. Allah kuma ya kare mu. Yani mashiyun nasi khalfar rajuli wa fil jimla fattaqwa hiya wasiyatullahi li jami'i khalqihi. Yace kazan kana tare da wani kana masa biyayya, ya fassara shi da shi yake nufi da fitina ce ga wanda ke bin, fitina ce ga wanda ake bi. Kun ga duk wanda ya zamanto an tara masa mabiya, ya zanto maganarsa ana ɗaukar ta ga mutane fululu a darasi, to sai kan shi ya fara hayaƙi, ya fara jin kai, wai wani ya ce shege shi ya birge ya iya. So kaga akwai matsala. Don haka kamata ya a ce ya gane fitina ce a kan shi da aka taru, su ma wanda suka taru da an taru a haka. Ya ce dai a taƙaice taƙawa ita ce wasiyar Allah ga jami'i khalqihi, kuma ita ce wasiyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ga li'ummatihi, ga al'ummarsa. Wa kana idza ba'atha amiran ala sariya awsahu fi khassati nafsihi bi taqwallah. Ɗabi'ar ma'aiki idan ya aiki ɗan saƙo cikin wata runduna da annabin baya ciki, to abin da yake ce ma jagoran su, ka ji tsoron Allah a kanka da kuma al'ummar da ka tafi tare da su. Shine wa biman ma'ahu minal muslimina khaira, ya siffanta taqawa ga waɗanda ke tare da shi na musulmi. Walamma khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hijjatil wada yawman nahr wasa an-nasa bi taqwallahi wa bis-sam'i wat ta'a li a'immatihim. A yayin da ma'aiki alaihi salam ya yi huɗubarsa ta bankwana, ta hajjin bankwana a ranar babbar sallah, shine yawmun nahar. A cikin huɗubarsa ta hajjin bankwana ya yi wasiya tsoron Allah ga dukkan mahalarta filin Arfa a wannan rana, Ko mahalarta wannan huɗuba tasa, kuma ya ce, ku zamanto masu ji da biyayya ga shugabanni. Kalmar ji da biyayya ga shugabanni za ku ga tawaye gari kamar wani abu na in na ga dama nawa yaban da zan masa biyayya, ba ni na zaɓe shi ba, ba zan masa biyayya ba, ko ba ɗan yanki na ba ne, ba zan masa biyayya ba. Ita wannan biyayya ta shugaba, 'yan uwa, maslaha ce a kankin kanka da al'ummarka da ƙasarka gaba ɗaya. Ba za ka gane haka ba sai ka ga inda aka rayu ba shugabanci. Misali, ka zo traffic light, ana ruwa, wuta ta ɗauke, kowa ya yi cik, ba mai ba da hannu. Abin da ka gani nan gurin, to shine ɗabi'ar al'ummar da suka rayu ba shugaba. Za ka ga abin da zai yiwu ku warware ya ka junanku cikin seconds, za a iya kwashe awa nan ana dumu-dumu, ba wanda ya motsa, kowa ya toshe kowa, saboda ba doka ba oda. Shi yasa aka ce cikin taron dabbobi ya fi sauƙin tasarrufi a cikin daji in sun taru, sun fi saiti akan mutanen da za su taru ba shugabanci, ba doka ba oda. Kun ga duk wannan abubuwan da kuke gani ana walwala yanzu, da za a ce an yi wata sanarwa cewa doka ta gushe, ba sauran mai tsawatawa, za ka sha mamaki. Amma da ya ishe ku misali, lokacin EndSARS da aka fito gari a matsayin cewa kamar wani bai isa ya tsawata mana ba. Talakan da shi ma ta kan shi yake yi, kuma yau ya zama shine ake rabkewa a matsayin cewa wai an nuna hushi ga gwamnati. Ɗan shagon ka na bakin hanya ana kicibis da shi, ya shiga uku. Haka aka yi ta waso su, musamman mun gani a garin Kano. To sai kai mamaki, da za a ce a rayu haka a duka ƙasai a zaman sati guda, me kake tsammani? Ina Jami'atul Islamiyya a Madina, mun haɗu da wasu daga cikin wanda suka zamna a ƙasar da aka rasa shugabanci. A lokacin ina tare da ɗan Afghanistan, ina tare da ɗan Somaliya. Wannan biyun, in kuka ji laburan da suka bamu, zai nuna maka duk ruɓewar shugaba a ƙasa, komin lalacewarsa, to ya fi babu. Al'umma ba za ta taɓa sanin bala'in da take ciki ba sai radda ta rasa shugabanci. Wannan yake ce mani a cikin Afghanistan haka nan za su bi hanyar ƙauye sai su gamu da ƙasusuwan gawarwakin da ba a ma san tun lokacin da suka mutu ba. A Somaliya ɗayan ke cewa in ka ji daga nan ka kai bega lafiya lau, to kai kana ɗauke da AK-47 da ta fi ta wancan ƙara da kuma fidda harsasai. Ƙa'ida shine idan aka ba da daram, kai ka ba da daram, sai a ce to wannan ya san me yake, ku ba shi guri. Amma in dai babu makami, ka gane sunan kama naman farauta. So ka gaya min wace rayuwa ɗan adam zai yi a irin wannan yanayi. Shi yasa Annabi Rahama ya ce ya yi wasiya a hajin bankwana, ku yi ɗa'a ga shugaba kuma ku saurari maganganun da ya maku. Ba don shi ɗin shi ne ba, a'a, shi asalin shugabancin wani iko ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya tsara gudanar da rayuwa sai da shi. Kuma duk inda kuke ku samu shugaba, ko mutum uku ne za su yi tafiya, to su naɗa ɗaya, shi ne ake jin maganganunsa. A tsaya nan a yi sallah, mai shugaba yake gani. A wuce, mai shugaba yake gani. Mu tsaya mu ci abinci, mai ra'ayin shugaba. Ba kuma wai dan yana shugaba ya fi kowa shekaru ba, zai yiwu ma ya zamanto yaron gidanka ne, amma tun da kun naɗa shi a nan, to shi ne wanda Annabi Rahama ya ce a yi mabiyayya. Allah ya sa kun fahimci karatun. Walamma wa'adhan nasa wa qalu lahu ka annaha mau'iza muwadda'in fa ausina. Da Annabi Rahma ya kai komo a wa'azinsa, sai sahabbai suke ce masa, kama kana mana bankwana, to ka mana wasiya ya manzan Allah. Alaihi salatu wassalam sai ya ce, usikum bi taqwallahi wa ta'a. Wasiya ta gare ku, ina maku wasiya.
Da ku ji tsoron Allah kuma ku ji ku bi. In shugaba ya zamanto ya ce a yi haka a yi, ba kuma sai lallai ya faɗi abin da ranka ke so ba, ko kuma abin da yanzu aka lalata mu a kai, wai sai abin da mafi rinjaye suke gani shi za a yi. Fassara fa mafi rinjaye, yanzu in ka je cikin 'yan shalisho, to dole ka zama 'yan shalisho don su ne suka fi yawa a wurin. Haka in ka je cikin 'yan daba, dole ka zama ɗan daba don su ne majority. Shi ko shari'a abin da ta sani shine ko da mutum ɗaya ne ke kan daidai, to shine majority ko ba kowa bayan shi. Shi ya kamata a bi. وفي حديث أبي ذر الطويل الذي خرجه ابن حبان وغيره: قلت يا رسول الله أوصني، قال أوصيك بتقوى الله فإنه رأس الأمر كله. عليه السلام yake ce ma Abu Dharrin da ya nemi ya masa wasiya, ya ce ina ma wasiya da takawar Allah domin shi ne tsororuwar al'amari dukkansa, ƙololuwar al'amari duka shi ne takawa. Saboda haka ma Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Duk duniyan nan wanda ya fi ku girma, daraja, martaba, kima, matsayi a wurin Allah, in baka sani ba, Allah ya ce wanda ya fi takawa. Ba fa wanda ya fi kuɗi ba, har ilimi da yawa ba shi ba ne. Wanda yau muke girmama babban riga fara, ko da cikinta babu komai sai shirme, amma wurin Allah takawa ita ce a gaba. Kuma in ka fi sauran al'umma takawa, ko an fi ka kuɗi, ƙyale su, kai ne gaba. Kuma takawa ba tana nufin fa, ‘yan uwa, ba tana nufin cin asuwaki ƙatoto ba kamar icce ka ce shi ne takawa. Eh, ɗaya ne daga cikin ayyukan sunna. Dukkan ayyukan sunna da za ka aiwatar alama ce, amma a asali kakka damu da mai jama'a za su lura da shi, a samu abin da ke a zuciyarka na taƙawa ya fi na kowa. Wannan kuma zai samu ta hanyar sanin girman Allah da kake ji a ranka, ba abin da ya kai gare shi. Kuma in ya sa doka, kana ɗaukar dokan nan, duk duniya babu wani wanda yake iya samun martaba wadda zuciyarka take ma Allah da ƙa'idoji da dokokinsa. Sannan in kana hidimarsa, to babu wani wanda zai zo ya dakatar da kai ya ce ga matawa hidimar sannan ka yi ta Allah. In duk duniya za su yi maka Allah wadare, idan Allah ya yabe ka, kai kai nasara. Saboda haka sai na Abubakar aka ce bai fi sahabbai yawan sallah ba, bai fi su yawan sadaka ba, sai dai zuciyar shi nan ne ya fi kowa. Abin da ke akwai na taƙawa ba a auna ce aka da za a sanya taƙawar Sayyidina Abubakar a ma'auni, tafin mizani, a kwashi taƙawar sahabbai na zamanin duka a tafi ɗaya, tashi kaɗai sai ta rinjaye na kowa. So kaga a yau abin da muka rasa kenan. Kuma yanzu nan muka gama tare da ku cewa taƙawa tana nufin tsabar biyayya, tsabar kiyaye kakkayin ba za ka yi ba. In duk duniya an taru a kanka ba za ka yi ba, tunda Allah ya ce kakkayi. Wannan shine ka san me kake. Wa kharraja Imam Ahmad min hadith Abi Sa'id al-Khudri qala qultu ya Rasulullah awsini, shi ma dai kan taqawan. Qala usika bi taqwallah. Annabi rahma ya ce ina ma wasiya da taqawar Allah. Hatta da za ku ji a sallar juma'a wajen huɗu ba liman na usikum wa nafsi bi taqwallah, ko usikum bi taqwallah, ko ayyuhan nasu ittaqullah. Wannan malamai suka ce rukuni ne a huɗu ba. Komin sauri dole malami ya faɗi wannan jumla, ya faɗi horo da taƙawa. In bai ce komai ba a huɗu ba shi wannan dole ne ya shigo ciki. Dan me? Domin girman taƙawa. Fa innahu ra'su kulli shay, ya ce taqawa shine kan duk komai. Ka san ko jiki ba kai ai ba kanta. Wa alayka bil jihadi fa innahu ruhbaniyatul islam, ya ce ka mallaki jihadi, gwagwarmaya, domin shine ruhbaniya a musulunci.
Ma'ana ruhbaniya shine ka kai wani tsauni da ba wanda ya kamo ka wajen girmama Allah da kiyaye shi da har ka kasance mutumin da za a ce na Allah. To shine ka mallaki gwagwarmaya game da rayuwarka. Wa kharrajahu ghayruhu wa lafzuhu qala alayka bi taqwallahi fa innaha jima'u kulli khair. Yace wannan Imamu Ahmad ya fidda wannan lafazi inda Annabi Rahma ya ce ka lazimci taqwa domin ka tattara dukkan alkhairai gaba ɗaya. Wa fi Tirmidhi an Yazid bin Salama annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah inni sami'tu minka hadithan kathiran fa akhafu an yansiyani awwalahu akhiruhu fahaddithni bi kalima takunu jima'an. Wannan sahabi Yazid bin Salama ya ce ni na ji dogon hadisi daga gare ka ya ma'aiki alaikas salam, kuma ina ganin tsawon shi ya sa ina tsoron ƙarshen shi ya goge haddata ta farkon shi, don haka gaya min samari na wasu kalmomi da zan riƙe. Sai alaihi salam ya ce ittaqillaha fi ma ta'lam, ka tsoraci Allah ga duk abin da ka sani. Kun gane da abin da ka sani? Duk inda ka sani to ka tsoraci Allah a nan. Dama inda baka sani ba ai ba a maganarka. Misali ka ce yanzu a Najeriya na san abin da ya shafi ƙasan kusan fiye da rabinta, to ka tsoraci Allah a iya inda ka sani. Misali ka ce na yi ilimin da ya kai faɗin kaza, to ka tsoraci Allah a daidai wannan ilimin. Shine ya ce ka tsoraci Allah fi ma ta'lam. Walam yazal salafu salih yatawasawna biha. Yace haka kuma bayan ma'aiki alaihi salam magabata na ƙwarai sun ta ma junansu wasiya da taƙawa. Kana Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ƙulu fi khutbatihi, haka aka ji Sayyidina Abubakar farkon khalifa yana faɗa a huɗubarsa yana cewa amma ba'du fa inni usikum bi taqwallahi wa ayyuthnu alaihi bima huwa ahlu wa an tuthnu alaihi bima huwa ahlu wa an tukhlitu ar-raghbata bir-rahba wa tajma'u al-ilhafa bil mas'ala fa inna Allah azza wa jalla athna ala Zakariya wa ahli baiti innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Sai na Abubakar a huɗu shi an hakaito shi yana cewa ina maku wasiya da ku ji tsoron Allah kuma ku yabi Allah da kalmomin da suka dace da shi, sannan ku haɗa tsoronku da kwaɗayi. An gane kwaɗayi, yadda kake ƙoƙarin sa ran Allah ya ma rahama, to daidai wannan lokaci kuma ka tsoraci Allah ya azabtar da kai. Sannan ka haɗa da naci da kuma roƙo, ka haɗa roƙo da naci. Duk abin da za ka tambayi Allah, so kada kai so ɗaya kawai shi kenan ka ce to in Allah ya ga dama ya bani ya bani, in bai bani ba shi kenan. Ba a addu'a a haka. An ce Allah yana amsa addu'a ɗayan ku matuƙar bai ce na bari haka nan ba. Allah na sha'awar naci, yana sha'awar bi kai ta naci har ka zama kamar yaro. Kun san yaro yayin da ya tambaya aka ce sai an jima, an jiman ma ba zai manta ba, zai tambaya. Aka ce sai an jima, an jiman ma ba zai manta ba, sai tambaya. Aka zo aka ce sai baɗi, baɗin ma ba zai manta ba, zai tambaya. Aka zo aka ce masa abin nan fa babu, sai ce a bashi babu. In ya ga kamar alamun yawo ake masa da hankali sai ya sa kuka. To wannan duk su aka ce kama Allah, ka sa ma Allah kuka. Duk wannan masu babban rigar ba su cancanci ko dukar da kai gabansu ba, ba za su ma ba. Amma in ka ware kai da Allah, ka saka ma Allah kuka, kama Allah shagwaba, kama Allah duk wani abu da ake na magiya, Ka nuna kuma in ba shi ya ma ba, ba mai maka, in kuma ya maka ba wanda zai iya hanawa. Ka koyi wannan. Wannan shine abin da Sayyidina Abubakar yake nufin da in za ka roƙi Allah ka haɗa da naci. 950 bai gaji ba da roƙon Allah, sai ƙarshe ne Allah ya amsa masa. So bare kai shekara nawa kana yi? Ba wai 950 ba, kila ma ko shekara ɗaya ba kai ba kana yi, amma sai ka ce mu dai mun ji shiru. Annabi Zakariya ma an lissafi sai da ya kai ga shekara 90 da ƙari. Haka Annabi Ibrahim, duka Allah bai ba su haihuwa ba sai wannan lokacin, kuma ba su gaji ba da roƙon Allah. Hunalika da a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. A sannan ne Zakariya yake nacin roƙon Allah, ya kai shekarun da ya kamata ya hidda rai, amma Allah ya karɓa masa, ya ce ya Zakariya inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Mun amsa bayan dogon lokaci, sunan ɗan ma da za a haifa ma kafin ma ya zo sunan shi Yahya. So wannan yake nuna maka ma'anar magana Sayyidina Abubakar cewa ka haɗa roƙo da naci. Fa inna Allah azza wa jalla asana ala Zakariya wa ahli baiti. Yace sababin wannan siffar ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi Annabi Zakariya da iyalinsa. Yace innahum kanu yusari'una fil khairat, suna gaggawa zuwa ga alkhairi, wa yad'unana, kuma sukan roƙe mu, sukan yi mana nacin roƙo, ragaban wa rahaba, suna masu taka tsantsan na ya zama laifi suke yi, kuma suna masu kwaɗayin sa ran samun amsa. Wa kanu lana khashi'ina, haka dai suka zamanto masu khushu'i gaba gare mu. Walamma hadaratul wafa wa ahida ila Umar da'ahu fa wasahu bi wasiya wa awwala ma qala lahu ittaqillaha ya Umar. Yayin da Sayyidina Abubakar ya kamu da rashin lafiyar da ya rasu a cikinta, ya kira Sayyidina Umar ya masa wasiya. Cikin wasiyar da ya fara yi ta farko ya ce ittaqillaha ya Umar, ji tsoron Allah ya Umar, ka tausaya ma talakawa ya Umar. Haka ya masa wasiya da kalmar takawa. Duk dai a nuna mana kalmar takawa ga dajiyar wasiya ce tun daga farko har ƙarshe. Wa kataba Umaru ila ibnihi Abdullah amma ba'du fa inni usika bi taqwallahi azza wa jal. Haka aka hakaito Umar ya aika da wasiƙa ga ɗansa Abdullahi bin Umar, ya ce ina ma wasiya ya Abdullah, ka ji tsoron Allah. Fa innahu man ittaqahu waqahu wa man aqrabahu jazahu. Yace domin Allah duk wanda ya kiyaye Allah, Allah na kiyaye shi, wanda ya baiwa Allah rance, Allah na bashi sakamako mai gwabi. Wa man shakarahu zada, wanda ya goda Allah, Allah na ƙara masa. Faja'al taqwa nusba ainaika wa jala'i qalbi, ka sanya taqwa a matsayin ita ce babban damuwarka, kuma ita kaɗai ce za ta gitta zuciyarka ta yi fes. Kamar yadda yau mu muka mai da harkar kuɗi, in ka ji mutum na fara'a na farin ciki ya ji alat mai nauyi, sai ka ji a ranan baya da matsala. Duk abin da ka gaya mai zai ce to ai ba matsala, ba ji fa yau ta gyaru. So ya ce ka damu da taƙawa sama da komai. Wala muntaha laka dunahu, kada ka sanya abin da za ka ce iya gaya hadafinka ga wani abu in dai ba taƙawa ba ne. Wa huwa yamliku duniya wal akhirah, ya ce taƙawa ita ce mulkin duniya da lahira. Wa kataba Umar bin Abdul Aziz ila rajulin usika bi taqwallahi azza wa jalla allati la yaqbalu ghayraha wa la yarhamu illa ahlaha wa la yuthibu illa alaiha. Wani Umar dan Abdul Aziz yake aika ma wani mutum da wasiya, ya ce ina ma wasiya da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ta'ala baya karɓar wani abu banda ita, baya rahama ga kowa sai majibintinta, sai ma'abutanta, sannan baya ba da lada sai akan in an rayu a kanta. Fa innal wa'izina biha, duk wanda ya wa'azi, masu wa'azi da taqwa kafir da yawa, Wal amilina biha qalil, amma masu aiki da takawa yan kaɗan ne. Kowa ya iya faɗa, amma a aiki za ka samu nan ne kowa yake zero. To ya lokaci? Akwai saura? Ja'alana Allahu wa iyyaka min muttaqin. Umar bin Abdulaziz ya ce Allah ya sanya mu da kai a cikin masu takawa. Allahumma amin. Walamma waliya khatiba fahamidallaha wa athna alaihi wa qala usikum bi taqwallahi azza wa jal. Haka ya faru lokacin da aka sanya Umar dan Abdulaziz a matsayin wali, sai ya yi godiya ga Allah, ya yabo a cikin huɗubar, sai ya ce ina maku wasiya da tsoron Allah. Fa inna taqwallahi azza wa jalla khalafun min kulli shay. Ya ce taƙawa Allah ita za ta rufe, za ta maida maka duk komi da ka rasa. Walaisa min taqwallahi khalaf, amma in ka rasa taƙawa baka da abin da zai mamade maka ita. Kun gane wannan jumlar? Ya ce komi ka rasa taƙawa na iya fanshe maka shi, amma in ka rasa taƙawa ba abin da zai iya baka ita taƙawar. وقال رجل ليونس بن عبيد أوصني، فقال أوصيك بتقوى الله والإحسان فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Yunus bin Ubaid shi ma wani mutum yake cewa ya mana wasiya, sai yake cewa ina ma wasiya da tsoron Allah da kyautatawa, domin Allah ya nuna yana tare da masu taƙawa waɗanda su ne masu kyautayi. Inna Allah ma'allazina taqaw والذين هم محسنون. وقال رجل يريد الحج أوصني، فقال له اتق الله فمن اتقى الله فلا وحشة عليه. Wani ya tashi zai tafi aikin haji, yake tambayan malam ya masa wasiya, ya ce ina ma wasiya da tsoron Allah, domin wanda duk ya tsoraci Allah babu firgicin hanya tare da shi. Waƙila li rajulin min at-tabi'ina inda mautihi ausina. Wani ake tambaya yayin da yake barin duniya, mu da ka bari a duniya yi mana wasiya a karmakallah. Sai ya ce usikum bi khatimati suratin Nahl. Ya ce ina gaya ina baku laƙanin ayar ƙarshen suratin Nahali. Yana nufin inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Ta haka mahaddaci da an ce na ma wasiya da aya ƙarshe na suratin Nahali, sai ka hararo wace aya ce. Wa kataba rajulun min as-salafi ila akhillah usika bi taqwallahi fa innaha akramu ma asrarta. Yace wani daga magabata ya gaya ma ɗan uwansa ina ma wasiya da tsoron Allah a rubuce, sannan ya ce domin shine akrama ma asrarta, mafi karamcin abin da ka asirta, wa azyana ma azharta, kuma mafi ƙawan abin da ka bayyana, wa afdalu maddakharta, kuma mafi falalan abin da ka ɓoye ka tanada. A'anana Allahu wa iyyaka alaiha, Allah ya taimake mu da kai a kanta. Wa aujaba lana wa laka thawabaha, ya ba mu da kai ladatta. Wa kataba rajulun minhum ila akhin lahu usika wa anfusina bittaqwa, na ma wasiya da kanunmu da taqwa, fa innaha khairu zadin al-akhirati wal ula, shine mafi alkhairin guzurin duniya da lahira. Waja'alha ila kulli khairin sabila, ka sanya taqwa ita ce hanyar ka tafarkin ka na isa a zuga dukkan wani alkhairi. Wa min kulli sharrin mahrabak, ka sanya taqwa ita ce maɓoyarka daga dukkan wani sharri. Faqad tawakkulullahi azza wa jalla li ahliha bin najati mimma yahdharun. Allah ya wakilta ma'abutan taƙawa su ne za su tsira daga abin tsoronsu. Warrizqi min haythu la yahtasibun, kuma ya yi alƙawarin arzurta masu taƙawa ta huskar da ba su sani ba. Wa qala Shu'ba kuntu idza aradtu al-khuruj qultu lil hakam alaka haja. Shu'ba ya ce in zan fita sai in ce ma Hakam kana da buƙata. فقال أوصيك بما أوصى به النبي صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. شيني حديث قبا.
Wanda muke a kai. Ya ce duk sadda zai fita wannan wasiya yake ma wannan yaro nashi. Wa qad thabata an nabi sallallahu alaihi wasallam ka yaqulu fi du'a'i, cikin addu'a annabi yakan ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Wannan annabi rahma na roƙonsu a cikin sallah, a cikin huɗuba, a cikin addu'a. Allahumma inni as'aluka al-huda, Allah ina roƙonka shiriya, wattuqa da taqawa, wal afafa da kame kai, wal ghina da wadatar zuci. Wa qala Abu Dharr qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Annabi rahma da ya karanta wannan aya thumma qala, sannan sai ya ce ya Aba Dharr law anna an-nasa kulluhum akhadhu biha lakafatuhum. Yace ya Abu Dharr, wallahi da mutane sun riƙe wannan aya ko taƙawa da ta ishe su daga dukkan buga-buga na rayuwa. Fa qauluhu sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haythu ma kunta, kamar yadda yake a hadisin mu. Ma'anan ka ji tsoron Allah a ko ina ka samu kanka, a kowane yanayi ka samu kanka, a kowane wuri, a ta kowane yaya. Yace muraduhu fi sirri wal alaniya haythu yarahu an-nasu wa haythu la yarawnahu. Yace ma'anar wannan jumla shine ya kiyaye Allah a ɓoye da bayyane, da inda ake ganinka da inda ba a ganinka duka ka siffantu da takawa. Kun ga ba wuya kuma bai zama abin mamaki ba in jama'a na ganinka ka kiyaye doka Allah. Amma ina matsalar take? Sadda ka riga ka ɓuya, ba mai ganinka ko ba wanda ya san ka ko ba wanda zai iya ce maka bari, to nan ne za a gane takawa. Don haka haithu ma kunta na nuna ka ji tsoron Allah ko a wannan yanayin ne. Zai yiwu yayin da kake gaban mai tsawata ma ka kiyaye doka, amma yayin da ka ga inda ba mai tsawata ma sai ka saba. Ya ce a'a, takawa na nufin da inda za a iya ganin ka da inda ba za a gan ka ba, da inda aka san ka da inda ba a san ka ba. Ya ce wa qad zakarna min hadith Abu Dharr anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala usika bi taqwallahi fi sirri amrika wa alaniyatihi. Yace akwai ruwayan ma da ta fassara wannan, yayin da alaihi salam ya ce ina ma wasiya da tsoron Allah a ɓoye da bayyane. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi du'a'i, haka annabi rahma yakan faɗa wata addu'a tashi, as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada. Allah ina roƙonka tsoronka a bayyane da kuma inda nake ɓoye. Wa khashyatullahi fil ghaibi wash shahada hiya minal munjiyat. Ka tsoraci Allah a ɓoye da bayyane yana daga hanyar tsira daga dukkan matsala. To wannan gaba ce, sai dai in lokaci bai bi kuma ba mu gaji ba. A leƙa a leƙo a haga a hango a ba mu shawara. Na'am? Saura minti 10 kacal. Malam Bala ya amince. A'a, inda tambaya ba, in babu ai ba za a ce kwana ba, don in an kwana ma ba a kwana ba. Eh? Mu ci gaba ko mu tsaya? A ci gaba. Malam Bala, ‘yan majalisa sun ce a ci gaba. وقد سبق من حديث أبو الطفيل عن معاذ أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له استحي من الله استحياء رجل ذي هيبة من أهله. عليه السلام ياتي معاذ ka ji kunya Allah irin kunyar da kake ji ma wani babban mutum a cikin yankin ku wanda yake da kwarjini. Kwarjini, to ka ji kunyar Allah kwatankwacin kunyar wannan. Wala akwai wani mutum da na sani a cikin Abuja sai da ya kai matsayin darakta. Ana jina? Sai da ya kai matsayin darakta kuma yana shan taba. Duk mutanen da ke tare da wurin nan baya jin kunya a ofishin shi ya bunna taba, ya buga hayaki, ya ja ya kurzas. Amma wallahi akwai wani abokinmu idan ya gan shi ko daga nesa ne zai matsa taban nan tana ƙona shi a hannu, ya fi sauƙi fiye da wannan ya ga yana shan taba. Ban ji ba. To.
To aka ce duk wanda ka fi jin kunya a cikin al'umma, to ka sa kana jin kunya Allah sama da wannan. Kun ga da muna da wannan shi'urin, da mun gane cewa gaskiyar lamari kiyaye dokokin Allah gaban mutane abu ne mai kyau, amma ba shi ya fi ba. Ku tuna da ‘yar mai sai da nono da ake ba mu ta a babin muraƙaba a Riyadu Salihin. Umar yana zagayawa cikin gari, sai ya ji uwa na ce ma ɗiyarta, tashi ki tsuga ma nonon nan ruwa, gobe idan ya ja ruwa sai mu je mu saida, in ga za mu samu kuɗi da yawa. Ta ce, baki sani ba Umar ya sa doka ba a ƙara ma nono ruwa? Ta ce, ke da Allah, Umar baya nan, baya ganin mu, ina yake nan gurin, muna cikin gidanmu. Yarinya ta ce, in Umar bai ganin mu, ubangijin Umar ma bai ganin mu. Wannan kalmar, idan Umar bai ganin mu, shi kuma ubangijin Umar, mutum ya rinka yawanta haka. Ka ce idan har wannan dokar ba wani mai bata kariya, to ubangijin da ya sa dokar baya nan? Yana nan. Kuma rashin jin yana kusa da kai, yana kallon ka, ko kuma shi ke jawo karya dokarsa. Aka ce kai ɗayan mutum biyu ne, ko dai shi ya fi tsanani, kana nufin Allah baya nan ko bai ganin ka, wannan kuma zandaka ce, tashin hankali ne, ba sauƙi ba ne ka ce Allah bai ganin ka. So in kuwa ka ce mai ɗan sauƙin, ai ka yi imani Allah na ganin ka, ba za ka ɓoye masa ba. To a nan gurin kuma kana nufin yana ganin ka kake yi saboda bai isa ba. Wannan da sauƙi? Shi yasa suke cewa lima taj'alullaha ahwanan nazirina ilai, me yasa zaka sanya Allah shine mafi wulaƙantuwa wanda yana gani zaka masa abin da bai so kuma ka ƙi dainawa? Mun ga duka biyu babu mai sauƙi. Ko dai baka yadda ba Allah na ganin ka, ko kuma ka yadda amma kana nuna bai isa ba. To kun ga kuma akwai matsala. Dan haka a nan gurin kamar yadda yake ya ce istahi min Allah, ka ji kunyar Allah. Istihya'u rajulin dhu haiba dhi haibatin min ahli, fiye da kunya ko makamanciyar kunyar da kake ji ma wani mai kwarjini mai cika ido daga al'ummarka. Ka san akwai wanda in ka gan shi yadda ka san ka nutse saboda girman shi da yadda yake cika ma ido. To aka ce Allah ya sha gaban wannan a ranka. Wa hadha huwa sababul mujibu li khashyati llahi fi sirr. Yace wannan in ka samu wannan gabar, to shine zaka tsorace shi a inda ba kowa, a inda ba a san ka ba, a inda ba mai ganin ka. Ku ji ba masu ƙara zero a cikin ofis, wani bai gani ba, har su ɗan tattara abin, kada EFCC ta gano, kada audit su gano, kada bincike ya kai akan abin. Akwai waɗanda wani local government namu cikin dare aka kawo irin ƙaton janareton nan wanda zai bai wa asibiti general hospital wuta dukkansa. Amma da aka tashi almundana, kun san me suka yi? Cikin daren aka zo aka sace daga waɗanda suka kawo shi na gwamnati. Wai sai aka tara kara a cikin wurin da ake aje janareton, sai aka buga ma karan wuta. Karan nan ya ƙone ƙurmus. Aka ce to abin ban takaici ya faru, wuta ta kama cikin dare, ta laƙushe komai, ba abin da ta rage, don haka ko toka injin nan ba a samu ba. Ko toka injin nan ba a gani ba. Ji wata irin wuta mai ƙarfi. A ƙasar nan kuna ji maciji ya haɗe naira miliyan 50. Ko ba ku da wannan labarin? Wani irin maciji ne wannan? Za ka sha mamaki in ba a jin kunya Allah. Komi ma mutum zai iya. To ka gani? Duk ga su nan dai. So a gurguje mu ida wannan fakaran sai mu kwana. Ya ce fa inna man alima anna Allah yarahu haythu kana, in ka san Allah na ganin ka duk inda kake kuma duk yadda kake, komin duhun gurin, komin yadda ka kashe fitila, komin yadda ka ja labule, komin yadda ka mai da ƙofa, komin yadda ka ja gilas, ka gane Allah na ganin ka.
Wa annahu muttali'un ala batinihi wa zahiri, Allah na ganin ɓoye kamar yadda yake ganin bayyane. Dan ka kashe fitila, ganin da yake ma kar ne kamar kana tsakiyar rana. Wa sirruhu wa alaniyatuhu, binda aka yi a ɓoye ya sani kamar yadda ya san wanda aka yi a bayyane. Haka ba a ɓoye ma Allah, la yakhfa alaihi shay'un, ba abin da ke ɓoye ma Allah. Idan ka ji haka kuma ka yadda da haka kuma ka san haka, wastahdara zalika fi khalawatihi, ka hararo wannan a sadda ka ware ba kowa sai kai sai Allah. Kun san khalawat shine sadda kake one on one da saban Allah, daga kai sai shi, ba kowa a gurin. To wannan zunubin da kake yi a ɓoye an ce ya fi komai sa kai mummuna cikawa. Wani bai sani ba, mummunar cikawa da kuka ganta wani sirri ne na ɓoyayyen laifi da kake ma Allah sai ya kunyatar da kai a lokacin mutuwa. Asiri ya tonu. Domin me? Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Suna yaudara Allah amma za su yi da na sani a lokacin. Wato in ka zo mutuwa, ‘yan uwa, ka fi ko'ina buƙatar tallabin Allah. Dan kalmar sunan kama in za a tambaya yayin da kake cikin firgicin mutuwa, wallahi sunan kama ba za ka tuna ba. Duk abin da ka ji ka faɗa a sannan, to wani tallabi ne na Allah ya kinso maka, ya motsa harshen ka ya faɗe shi, amma ba wai wani tsabtatacciyar ƙwalwa ba ce da ta hararo abin da za ta faɗi ta faɗa. A'a, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ne ke riƙe harshen ka ya faɗi abin da zai baka mafita, kuma yana tukwici da wannan abin ne in ya san yana da kima a zuciyarka a sadda ba mai ganinka, to shi ma sai ya ma tukwici da kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa wani zaka iya ganin ma kai baka ma ɗauka ma mutumin kirki ba ne, amma wani sirri sai ka ji kawai yana ta zuba kalmar shahada zai tafi ga Allah, wanda kuma ba yadda ka iya ba za ka hana ba. Wanda duk ya kasance akhiru kalamihi la ilaha illallah da kalal janna. Saboda haka shine abin da ya kamata ka gane. Yace wanda ya juwo wannan cewa Allah na ganin shi, cewa Allah yana bibiya al'amurra, ba a ɓoye ma Allah, wastahdara zalika fi khalawatihi, ya hararo wannan a sadda yake bantu babu kowa, aujaba lahu zalika tarkal ma'asi fi sirr. Wannan zai sa mutum ya kiyaye, ya keɓe, ya nisanci saɓan Allah a asirrance, a sirri. Wallahi akwai wanda yana saɓan Allah, mage za ta yi motsi sai ya kashe, ya ja labule, ya rufe komi, ya kashe wuta, ya aje. Mage ya ji fa, ba Allah ba. Akwai mai kallon shirme amma motsin ɗiyar shi, ya jinjira ta tashi, ruwa ma take nema, sai ya kashe abin kallon, ya gyara zaman shi, sannan ya waiga sai ya ga ashe ya jinjira yarinyar shi ce. Ka ji iko kenan, Allah bai kai wannan ba. Za a ji nauyin wannan ta gani fiye da ganin Allah. Matsalar inda take kenan. Wa ila hadha ma'ana isharatun fil qur'ani bi qawlihi azza wa jalla: wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Kalma kana alaykum raqiba, cewa Allah na nan na bin diddikin motsi da nishi da numfashi da komi naka, yana muraqaba. Shine bin diddiki, didka ka bi abu cikin yanayin ba abin da ke ɓoye maka, to shine muraqaba. To kana alaikum raqiban, Allah raqib ne a kanka. Kana ba'du salaf yaqulu li ashabihi: zahadana Allah wa iyyakum fil harami zuhuda man qaddara alaihi fil khalwa fa'alima anna Allah yarahu. Wani daga magabata na sahabbai na cewa Allah ya sa mana kyaman haramun irin kyamar da wanda ya samu iko akan haramun ɗin, amma ya san Allah na ganin shi, fatarakahu min khashyatihi, sai ya bar abin ba dan wata matsala ba sai dan tsoron Allah. Kun ga a cikin hadisin Abu Huraira, cikin mutum bakwai da Allah zai sa inuwarsa, akwai mutumin da ya keɓe da saɓan Allah ba wanda ya gan shi, amma jin kunya Allah da tsoron Allah ya sa ya ce ba zan ba.
To wannan mutum Allah zai sa shi inuwa al'arshi gobe kiyama. Au kama qala wa qala Shafi'i: a'azzu al-ashya'a thalatha: al-judu min qilla, wal war'u fi khalwa, wa kalimatu haqqin inda man yurja wa yukhaf. To wannan magana ta Imam Shafi'i sai mu tashi a kanta. Imam Shafi'i ya ce izza ta ɗan adam tana nan a ƙarƙashin abu uku. Aljudu min ƙilla, ka ƙwantala daga ɗan kaɗan da kake da shi, duk da haka kai aikin Allah. Kun san judu min ƙilla ba? Kakka ce da an ce taimako fi sabilillah sai ka rinka gano wasu tsaunukan masu dukiya su ake nufi. A'a, a cikin abu uku akwai izza ga ɗan adam, shine aljudu min ƙilla. Ɗan kaɗan duk da haka bai rufe ma ido ba kai taimako da shi. Huɗubar da na yi a yau takenta a shaitanu ya idukumul faƙara. Shaiɗan yana maku barazanar talauci. In kuka lura bala'o'in da muke fama da su da dama tsoron talauci ne, kuma ba tsoro na gaskiya ba, tsoro na yaudarar Iblis. Zai ce ma in ka tsaya ma halas kaɗai talauci zai cimma, haɗa da haram. Zai ce in ka tsaya ma abinda ya dace kaɗai talauci zai cimma, haɗa da cin amana, haɗa da algushu, haɗa da 419. Duk sharrin shaiɗan ne. Kuma Allah ya gaya mana cewa shi zai ba mu, shi zai azurta mu, mu dai mu dogara da shi, amma mun ƙi jin magana Allah, mun riƙe ta Iblis. Ɗan uwa, a nan gurin wa zai ɗaga hannu ya ce bai tsoron talauci? Na'am? Babu. So tsoron da muke matalauci ba na gaskiya ba ne, ku gaya ma kanku gaskiya. Ba yawo kake tsirara ba kake tsoron za ka yi tsiraci, kuma don tsoron talauci ba hujja ba ne ka ci haram. Don tsoron talauci ba hujja ba ne ka yi ha'inci, ka ci amana, ka yi algushu. Duk barazana ce ta shaiɗan. Inna ma zalikum shaitanu yukhawwifu awliya'ahu. Shaiɗan ne kawai ke maku barazana. Amma Allah ce ya yau ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ba a yi wani mai rai ba a doron ƙasa face Allah ne mai ɗauka assurance na azurta wannan mutum. Kai dai ka dogara da Allah, ka yi riƙo da sababi, ka yi sana'a, ka nemi arzikinsa. Amma da dama mai ganin in na haɗa da haramun dukiya za ta fi yawa. Ƙarshe ka shigar da haramun akan halal don ta yawaita, sai haramun ta babbake halal, sai a rasa duka biyu. Shi muke yi. Don haka nan yake cewa kana da ɗan kaɗan ka ji shaiɗan bai isa ba ya sa maka tsoron talauci. Wasu har ‘ya'yansu kashewa suke domin biye ma kururuwar Iblis na tsaka talauci. Wani ka gani ya ƙi bai wa iyalinsa haƙƙinsu, wai in ya ba su zai talauci. Wani in an ba shi amana ai ta rigima, wai gani yake yanzu ya wadata, saboda haka in ya mai da amanan nan zai talauci. To wannan shine ash-shaytanu ya'idukumul faqara, yana maku barazana da in kun yi, in kun sake to talauci na nan. Wai kuma kuna ganin shaiɗan yana son ne kai wadata? Wallahi ƙarya ne. Ya dai san babu tarkon da zai kama ka shi irin ya ma barazana da talauci, amma a asali ya fi kowa son ka shiga matsala, ba ƙauna ba ce. Kun tuna me ya ce ma annabi Adam? Inni lakuma laminan nasihin, nasiha nake muku. Ya ce ma annabi Adam, kaga da Allah ya ce kakka ci itaciyar nan, hassada Allah yake ma don kakka dawwama. Kuma ya haɗa da rantsuwa, saboda Allah Iblis ya taɓa zama ustazu da zai ma nasiha kabi, amma yana nan yana mana barazana da talauci, kuma mun yadda mun biye masa saboda wannan barazana ya idukumul faqar wa ya'murukum bil fahsha. Shi yasa Hassan al-Basri ya ce guri 90 a Qur'ani na karanta Allah na ce zan azurta ku, ku biye ni, ku dogara da ni, ku nemi halallinku.
Ya ce guri ɗaya ne kaɗai na samu shaiɗan na maku barazana da talauci, amma mutane sai da suka ƙaryata Allah a wuri 90, suka gaskata Iblis a wuri ɗaya. Haka muke, kakka ɓoye. Na Rahama cewa mala'ika Jibrilu ya kawo man wahayi cewa ba wanda zai mutu sai ya tattara arzikinsa da ya zo ya samu, ba zai bar duniya ba da sauran ƙwarar hatsi da ya kamata ya ci sai ya same ta. Ya ce kawai domin duk haramun ɗin da ka samu, da ka yi haƙuri kamar ta za ka samu ta halas, gaggawa ce. Saboda haka kada wani ya ji nawar har yanzu arzikin bai zo ba, don haka ya bi ta hanyar haramun wajen nemansa. Shi yasa nan ya ce abu uku izza ce ga ɗan adam. Ka ga shaiɗan ba zai ma barazanar da za ka ƙima Allah ibada ba, ba zai hana ka biya haƙƙin masu haƙƙi ba. Kun san hatta matsalar gani zulmin me ba mu yi, in kana da yadda za ka biya bashin wanda ya baka ka hana, kai azzalumi ne. Ashe azzaluman na da yawa. Waye za ka ga da ya samu Allah Allah yake ji ya biya bashi? Yanzu ya koma tun da dai na ci na shiga gabanka, to in ka ga na biya ka, wasu makafin kuramen bebayen dolayen kuɗi ne suka shigo da ba san inda za su ba, to da su ne zan biya ka, amma ba dai kuɗi masu saiti ba, ba za a biya ka ba. Sai a fara canza hanya, sai a kashe layi, sai a canza sim card kawai don tsabar wannan. Yanzu ma wani malami cewa in kana son zaman lafiya kaka ba da bashi. Ana shiga malamai domin a rufe maka baki kaka ƙara tambayan bashin. Wasu ma suna bin yadda za a aika ka lahira domin kaka tambayi bashi. Bashin da kuma zuwa aka yi aka roƙa ka taimaka, amma taimako ya zama tashin hankali. To ya ce judu min ƙilla, ka yi ƙana'a haɗɗan kaɗan ɗin ka ga ya ishe ka, ka walwala a rayuwa, ka ci ka sha, ka yi tufafi, ka taimaki na taimako, ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan izza ne ba kowa ke da shi ba. Mun ji ɗaya. Walwara'u fi khalwa, da taka tsantsan a inda ka ware ba mai ganinka, a samu wara shine taka tsantsan. Kada ka ce a ai mu gaban mutane ustazu ne, amma ba za a gane mu 'yan iska ba ne sai in an samu inda ba wanda ya san mu, za mu shiga burtu, to sannan ne iskanci zai bayyana. Amma kana gaban inda iyayenka suke ko inda aka san ka ko inda za a ce a sha, a nan ba za ka siffanta shi da takawa ba. Na ƙarshe, kalimatul haqqi inda man yurja wa yukhab, ka faɗi gaskiya ga wanda ake ganin kila in ka gaya mashi gaskiya zai hana ka, ko kuma in ka gaya mashi ƙarya zai baka. Sai ka ce to tsakani da Allah ga abin yadda yake, in ya ga dama ma ya hana. Wannan ba kowa zai iya waɗannan abu uku ba. To an faɗe su ne domin mu rufe da su, da fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kure ya yafe mana. Akwai tambaya ko mu rufe da du'a'i? Shafi na 195 muka kwana. Na'am, bismillah. Raqiba. Inda yake. A tambaye ka. Wannan kuma gaskiya ne ba. Allah yana ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Cewa ba lafazin da watan zai furta face akwai raqiba akwai atidu. Wannan an siffanta su a sunayen mala'iku, mai rubutun lada da mai rubutun zunubi. Kuma ko da a ina yake in kai zai rubuta. Muhimmi kakkayin shine zaman lafiya, amma sanin inda yake ba cewa aka yi ba to ka kalli hagu yana dama sai ka ɗan faɗa da hankali yadda ba zai ji ba, ba ma ka ganin sa bare. Saboda haka sanin wurin shi bai shafe ka ba, kuma bai daga cikin abin da yake ƙara imani in ka san hagu yake ko dama, kuma bai ƙara taƙawa ka san hagu yake ko dama. Haka wani ilimi ne wanda sanin shi bai rashin sanin shi matsayi ba, duk ɗaya ne da ka san dama yake ko hagu. Ka gane? Amma na baka assignment, ka je ka binciko mana hagu yake ko dama. In ka gano sai mu faɗa ma al'umma sati mai zuwa. Na'am. Wa alaikum salam.
Yawa.
Harkar bashi misali kamar negotiating wani aiki
Eh, haka.
To a ce kai kana jagorancin aiki, sai a ce ba a ba da kuɗin ba, sai za a ba da kuɗin zuwa lokaci kaza.
Eh.
To sai kuɗin suka zama an riƙe su ba a biya ba, kai da kake jagoranta aiki hakkinka ne akan ka ka biya sauran jama'a da suke ƙarƙashin ka?
In dai har sun zama to a matsayin kai ka ɗauke su aiki, to kamata ya a ce kai ciniki da su a matsayin su maka, kai kuma wanda bai biya ka ba shi can kai da shi. Ba zai yiwu ba ka ce ai nima ka ƙaddara da an ninka ma kuɗin, za ka ninka musu? Ka ce i kai shiru, ga min gaskiya, ba za ka ninka musu ba. Haka in an yi asara kai za ka ɗau asara. Da daman mu wajen samu mun san magana, amma in an zo wajen rashi sai kowa ta shafe shi. Wannan ba adalci ba ne. Wannan shi ya kamata, yadda ka san inda an ninka kai ne ka bata, to haka ma sadda aka faɗi kai ka ci kai asara. Abin da ya shafe ka kakka ɗau wani aiki sai ka san cewa wannan kai ne ka ɗauke shi aiki, ba ruwan shi da wani hudda hudda taka ta sama. In za ka ɗauki wani aiki to kai ya sani. Amma ɗauka da wani condition wanda yake inda shi ne da asalin oga top ba zai raga ba, zai ce in za a biya ni in yi, in ba za a biya ni ba ba zan ba. Amma sai aka sa ka kai ne wasita, kai za ka taushe su, su kuma can su yi abin da suka ga dama. Ka zama mai karkatawa zuwa ga azalunci na ƙasa. Dan galibi wannan injiniyoyin su ne matsalan site. Za ka samu cewa wani an ba da su ce ba a ba da ba, wani an ba da su ce wannan na aljihuna ne, ina jiran sauran in an ba da ne zan ba su. To duk dai Allah na gani. Saboda haka ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karamakallahu. A wannan nakan ji akan ce wani lokaci sai a ce duk wanda ke za ka samu wani na sabon Allah. Wanda na siya kai, amma yakan ji akan ce wanda mutum iya ɓoye wani lokaci ya fi mutum ya saurin barinsa fiye da wanda yake fitowa yake bayyanawa. To shi ne kuma da kai magana halwa ɗin, sai na ga kamar ba wani ta'arudi a cikin wannan magana misali.
Ba ta'arudi, abin da ake ƙoƙari a hiddo maka shine yanzu idan ka ɗauki wanda zai sha giya amma a ɓoye ba wanda ya gan shi, da wanda zai zo ya tara abokansa da maƙwabta da yaran kusa da na nesa ya baje kolin ta har su ga kamar wani garɗi ke gare ta, har zuciyarsu ta fara karkata a ga abin. A ganin ku cikin biyu wa ya fi zunubi? Mai tallatawa. So a wannan matsayi tallar zunubi ya sa babu sauƙi a cikinsa. Ku riƙe wannan da kyau. Tsakanin ɓoye zunubi da bayyana shi ta huskar tasirin shi ga wanda kake rayuwa da shi, to ɓoye zunubi ya fi bayyana shi, domin wani bai gani ba bare ya kwaikwaya. A wannan gaɓa ce aka ce mai yin zunubi gaban mutane, so kamar yana gayyato wasu ne su tama shi ma Allah tawaye. A wannan matsarai to baya da sauƙi. Har hadisi ma yana cewa Allah yana yafe ma duk kowa a al'ummata amma banda masu tallata laifi. Ka riƙe wannan? Mu kuma yau karatun da muke a yau ba na a auna ba ne tsakanin ka bayyana da ka ɓoye. Muna karatu ne na cewa ka ji nauyin Allah, ka ji kunyar Allah. Shin wanda ya ji kunyar